أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun shigo cikin wani yanayi da wani lokaci da al'umma suke cikin wani zazzaɓi mai zafin gaske, wanda zazzaɓin yanzu ya shiga cikin al'umma, babu manya babu yara, babu maza kuma babu mata. Musamman idan mutum yana bibiyan kafafen yada labarai da na zamani da kuma asibitoci, zai ga yadda al'umma suke kara kaina wajen wannan zazzaɓi mai shiga cikin jiki, wanda musamman idan ya kama yara sai kaga sai an ƙara jini. Dalilin haka ne yasa muka ɗanyo bincike daidai gwargwadon abin da muka ga za mu iya domin ba da wata fa'ida ta yadda za a kau da wannan zazzaɓi cikin yarda Allah da kuma rigakafin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya yaye mana wannan annoba, ya sa mu daga cikin waɗanda idan annobar ta yi sanadiyar tafiyar mu, muna ɗaya daga cikin wanda muka yi shahada. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma ko zuwa ƙarfe 5. Waɗanda suke buƙatar magungunan da muka haɗa su kuma za su yi mana text message, za mu ce su kira cikin yarda Allah. Akwai alamomi da ya kamata mutum ya ji, wanda daga jinsu to ɗaya daga cikinsu to wannan zazzaɓi yana neman ya kawo maka hari. To ya zama wajibi ka samu wato waɗannan ababe da za mu faɗa kai amfani da su domin rigakafi na rashin kamuwa da wannan lalura ta zazzaɓi mai zafi ta cikin jiki. Alamomi ne muka binciko ga su kamar haka guda 10. Kana jin ɗaya daga ciki, to maza maza kai wannan haɗin da za mu faɗa domin samun garkuwa a cikin jikinka. Da farko dai akwai zafin jiki. A duk lokacin da ka je yanayi na zafi, to maza maza ka yi wannan haɗin. Sannan akwai ciwon kai mai tsanani, shi ma ɗaya ne daga cikin alamun kamuwa da wannan zazzaɓi. Rashin jin daɗin cin abinci a baki, shi ma yana ɗaya daga cikin alamomi na wannan zazzaɓi. Sannan yawan kasala, mutuwar jiki, shi ma alama ce wadda take nuna cewa wannan zazzaɓin zai kawo maka ziyara. Akwai amai, shi ma ɗaya ne daga cikin alamomin wannan cuta ta zazzaɓi. Sannan akwai alamar rashin jini a jiki. Alamomin rashin jini a jiki suna bayyana ne ta yadda za a ga idon mutum da farcen mutum da leɓen mutum. To wannan shi ma alama ce ta nuna cewa zazzaɓi yana wato kawo maka hari. Sannan akwai gudawa, zawo kenan, shi ma alama ce ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna zazzaɓi ya taho gare ka. Sai kai maza maza kai wannan haɗin da za mu faɗa domin samun sauƙi a cikin jikinka. Akwai karkarwa, wato rawar ɗari kenan, mutum jikin shi ta karkarwa. To wannan shi ma alamu ne na nuna cewa zazzaɓi zai kama ka. Sai kai maza maza ka samo waɗannan kayayyaki da za mu ambata ka haɗa ka yi amfani da su. Akwai ramewa, mutum ya ta ramewa yana tsotsewa, musamman ga yara ƙanana. Uwa daga kin ga haka, to maza maza ki haɗa wannan haɗin ki ba yaro domin samun garkuwa da kariya na rashin kamuwa da wannan lalura ta zazzaɓi. Sannan wato da sauransu suna da ɗan dama, amma a taƙaice dai waɗannan su ne manya-manyan alamomi da mutum zai gane cewa wato zazzaɓi yana neman kama shi. Me ya kamata ku haɗa domin samun garkuwa da kuma kariya daga wannan zazzaɓin? Abin da za a samu shine ɓawon wato abarba.
Bawon abarba kamar wannan yadda kuke ganin shi, gashi kuna kallon shi. Bawon abarba shi za a samu daidai gwargwado, daidai misali kaman bawon abarba rabin guda ɗaya, rabin ɗaya wadda aka ɓare, sai a wanke shi daidai gwargwado, sai a zuba a tukunya. Sai a samu lemun tsami. Idan ƙarami ne irin wannan wanda kuka gani, to za a sa guda ɗaya, shi ma har da ɓawon za a yayyanka a zuba. Idan kuma babba ne sai a raba shi biyu, sai a samu ruwa kofi 4 sai a zuba, sai a tafasa shi ya minti 30 a kan wuta. Idan ya minti 30 za a sabke. Idan aka sabke, sai a riƙa shan kofi ɗaya da sahi, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare. Wannan kofi huɗu nan da aka dafa haka za a yi amfani da shi. Wannan haɗin lokaci ɗaya ne. Idan yaro ne kuma wanda ya kama daga shekara 7 zuwa shekara 12, shi kuma rabin kofi za a riƙa bashi. A bashi rabin kofi da safe, a bashi rabin kofi da rana, a bashi rabin kofi da yamma da daddare, ba za a bashi sau huɗu ba. To bi iznillahi rabbi, duk wanda ya ɗauki wannan hanyar, in dai zazzaɓi ne, wannan zazzaɓi mai sa zafin jiki da sauransu kamar yadda muka ambata, za ka yi bankwana da shi cikin yarda Allah. Idan kuma ma bai kama ka ba, yana niyyar kama ka, insha Allahu rabbi zai zama maka garkuwa. Da fatan za a gwada a jaraba. Idan an gwada an jaraba an gaya, a sanar da wasu domin su ma su gwada. Kada a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.